4 ga watan Septemba ko 2023. Saboda haka karatunmu na Bulugul Maram yau shine zama na 18 daga masallacin marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya ji kansa da rahama, a filin Kuli 10 ɗan dinshan yamma. Muna cikin littafin tsarki, babin alwala, kuma muna ganin dai yadda matsaloli na alwala muke tattauna su a cikin wannan babi. Yau za mu tashi hadithin Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu, ya ce an hadisin Abi Hurairah kai, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza stayqaza ahadukum min manamihi falyastanthir thalathan fa inna ash-shaytana yabitu ala khayshumihi, muttafaqun alayhi. Ko malai ce an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza stayqaza ahadukum min manamihi falyastanthir thalathan. Idan ɗayan ku yana bacci sai ya farka daga baccinsa, to lallai lallai ya face hancinsa sau uku. Ma'ana in ya shaƙa ruwa ya face, shaƙa ruwa ya face, shaƙa ruwa ya face sau uku. Me yasa? Fa inna shaytana yabitu ala khayshumi, domin shaiɗan a zozan hancinsa yake yin bacci. Idan mutum ya bacci, to shaiɗan a nan yake kwana, kai akan zozan hancinsa a nan yake kwana. To da haka in ka farka ka face hancinka sau uku. A shaiɗan, kamar yadda ya zo a wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tare da ɗayan ummahatul mu'minina. Saboda haka da daddare ne sai wasu sahabbansa guda biyu suka zo wucewa. Da suka zo wucewa sai suka ga ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai suka yi sun suka sun la annabi ne irin a sunkuya a sadabbun nan a wuce. To ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da ɗayan iyalansa a lokacin. Da haka sai ce ya na gan ku na ku zo ku zo ku zo. Suka zo. Da suka zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun gani wance ce muke tare. Sai ta suka a ya Rasulullah, ai wallahi ba. Sai ce inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam wa inni khashitu an yaqdhifa ala qulubikuma sharran fatahlika. Yace shaytan yana gudu a jikin dan adam yadda jini yake gudu. Yace na ji tsoron ya jefa muku wani sharri a zuciyarku sai ku halaka. Shi yasa na kira ku ne muku wannan. Yawwa, to shi shedan yana yawo a jikin, kuma wannan matsaloli da muke ciki na rayuwa ko matsaloli da muke faɗa a ciki na rayuwa, galibi wasu wasun shedanu ne. Yau wasu wasun shedanu ne, hatta a harkar duniya galibi abin da yake ɗawainiya da mu, abin nan da mutane suke cewa jifa, to galibi wasu wasun shedanu shine haƙiƙar jifa. Shine wato zai taɓa maka tunaninka ne, sai nuna maka gabas sai ce maka yamma ce, sai nuna maka yamma sai ce maka gabas. An lura? Lokacin da saharatu fir'aun, masu sihiri na fir'auna, igiyoyi suka yar, igiyoyi ne. Ina ga Asabuni ya ka cikin tafsiri Safwatu Tafasir, akwai ruwa da ta nuna igiya 16,000 da suka yadda su sai suka koma muciji, mucijai, hadisi na 42, mucijai guda 16,000 suka zubar da su. Eh, sai ta zama mucizai kawai. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahirin wa la yuflihu sahiru haythu ata. Amma kafin Allah ya wa Annabi Musa wahayi da cewa yadda sandarsa ta cinye wa'annan mucizan, shi duk wanda yake gun Abin da yake kalla ga macizai nan guda 16,000 suna kewaya, sun fasa kai suna kai kawo. Yawwa, to da Allah zai faɗi, zai wasafta yadda waƙiya ta kasance, sai ta yi yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a fa alqaw hibalahum wa isiyahum. Igiyoyi ne suka yar. Allah ya ce amma sai duk wanda yake gurin sai aka riya masa cewar igiyar nan tafiya take, wai mucijiya ce. To kun san me ya faru? Asiri aka yi. Da aka yi asiri sai ina ya taɓa? Sai ya taɓa ƙwaƙwalwa. Da ya taɓa ƙwaƙwalwa, ita ƙwaƙwalwa ita take ba zuciya saƙo, ita kuma zuciya in ta karɓa abu duk gaɓɓai sai sun karɓa. Da haka da ƙwaƙwalwa ta ce da zuciya macizai ne ba, sai zuciya ta ce ta karɓa, ta yadda ba shakka macizai ne, duk idanu sai ya karɓa, ido dan yana karɓar saƙo da kawai sai ya karɓa, yawwa eh, kawai sai ya karɓa, sai ya zama da macizan ake gani. Amma a haƙiƙanin gaskiya daga inda aka aje su babu wadda ta motsa, igiya ce. To kun ga haka? To haka waswasi yake wa ɗan kasuwa. Kana kasuwanci, abin nan da ake cewa jifa, a waswasin shaiɗan ne galibi. Eh, galibi. Saboda haka sai in ya samu mutum, sai kawai haka kawai kana zaune sai ya ce maka ɗauki harkarka daga ga wata harka ta ana samun kuɗi, sai ya ce shiga ka je ka yi ta. Ai in aka saka naira miliyan 1, miliyan 2 tana fitowa, ninki uku. Haka kawai harkar da kake yi, da ita ka ginu, da ita kake ci, da ita kake sha, da ita kai gida, da ita kai rayuwa, da haka kurum sai ka zo sai ita ka fahimta, ita ka iya, sai ka yayi mai kuɗin ne a je a tafi wata harka, sai ka ji shiru. Me ya faru? Da ƙwaƙwalwar tana tunani bata rufe ba, ana zuwa da batun zaka gane ba mafita a ciki. To da aka yi aka rubuta, to tunanin da ƙwaƙwalwar za ta kuma kawowa shi ma rufaffe ne wanda zai zama mafita. To yanzu an yi harkar nan ba a ji daɗi ba, ya kamata a yi? Sai filinka na guri kaza da na guri kaza su zaka tasar. Idan ka siyar, ba ga wani ya tafi gari kaza ba, ya tafi gari kaza, kai ma ka je harkar nan ana yi, sai a tafi nan ma yi ana nan sai a ce to a ci a karɓo kuɗin wani, a ci bashi kaza kaza. In ta tsaya iya kuɗinka to alhamdulillah da sauƙi. Ba a sa'a ba sai an karɓo kuɗin mutane su ma an lufta, sai ga kawai mai kuɗi ya dawo babu. To da haka ne ƙwaƙwalwa ce ta taɓa duk. Eh, to da zaran ƙwaƙwalwar ta buɗe kuma an samu waraka, da kansa zai dinga gane to ya aka yi wa'annan abubuwa, me ya kawo cewan ya shiga harka kaza, ya shiga harka kaza, ya shiga harka kaza, me yasa bai abuwa. To yadda ka ji ɗin nan haka haka take. Wani yana irin wannan harkoki, harka yake yi ta takalmi na hannu, zai haɗa takalmi ya samu alheri, ya aure, ya yi komi, ya yi menene. Haka kurum aka zo aka ce ma ai ga yadda za a yi, ga yadda ya ta shiga wannan harkar ba ta yi, sai a ce ai yanzu wannan ake ba ta yi, yanzu wannan ake ba. Ƙarshe sai da zaman garin ne daga haka kawai. Me ya haɗa miyin takalmi da shuka rake in ba san taɓuwa ba? Ka gani haka kawai aka ai yanzu rake ake shuka a Zariya can, in an shuka sai a zo kaza kaza, ƙarshe inda za a aje raken ma aka rasa inda za a aje. Da aka yi shi aka zo da shi aka rasa ba inda za a sa shi, a tsoron wani gida aka ajiye, har sai da wanda ya gaji ya karya ya sha, in aka abu wanda suka bushe suka bushe, shi kenan ya tashi daga aiki Ya tafi.
Jari ya rushe.
To yadda ka ga haka, ba jifan ne babu ba, jifan akwai shi tunda Qur'ani ya ce akwai. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman kamar Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Akwai jifan. Sannan shaiɗanin su ma ba su ne babu, su ma akwai su. Innahu yarakum huwa qabilu min haythu la tarawnahu. Sannan kuma akwai ido da baki, su ma da akwai. Amma galibi dukkanin waɗannan abubuwan guda uku aiki ɗaya suke yi, shine a sa wa mutum waswasin nan. Lafiyan ka kalau amma baka tunani mai mafita. To shine haƙiƙan mutum ya jefu kenan. Baka duk tunanin da zaka ba mafita a ciki. Kuma a kafe a ce maka ba wanda yake da garau tunanin sai ce ma wannan ba mafita, ka kai harkan nan, sai ka yi. Ka ai abu kaza ka ce sai ka yi, ba wanda ya isa, saboda ƙwaƙwalwa ta ba wa zuciya sako, kai ka gamsu hakan za a yi. To da zaran Allah ya taimaka kana addu'o'i, ana azkar, ana shan abubuwa na ibdalu sihiri, kana tofa ayoyi na ibdalu sihiri, kana sha kana, to sai kwakwalwar tana buɗewa, sai kawai tunani mai kyau ya dinga zuwa. Sai a ce ai da na yi abu kuma kawai na ga ina samu, sai na ga ina kaza, ai tunanin ne ya buɗe. Saboda haka duk tunanin mai kyau za ka yi, za ka kawo tunani wanda in an yi akwai mafita a ciki. To sheɗan haka yake, yana gudu a jikin ɗan adam, wato yadda jini yake gudanawa. Saboda haka a farke yana maka, kana farke yana damun ka, ya kama wannan abu, ya kama wannan abu. Idan kuma kai bacci sai ya zo kan hancinka sai ya zauna. Saboda me? Ai hanci nan ne mazartar zuciya, ko bai da mukulli, shi kunne akwai mukulli. Wannan ƙofar da kake gani in ka shiga a toshe take, amma shi hanci ba toshewa, direct ne.
Dole sai ka shaƙa.
Yawwa, sai ka fitar, za ka shaƙa ka fitar. To shi direct ne, shi ba kunne akwai toshewa, da haka nan yake zuwa ya zauna
Ba za ka ji ba.
Sosai.
Sai an yi kiran an ko an
Sai an tattaɓa, kaga kunne yana toshe kenan. Saboda haka nan ne gurin zamansa, ko gurin da yake kwana. Inda kuma yake wato zama shi kuma wato in mahallin bawalin mutum, to nan shi ɗan yake zaunewa, kamar yadda ya zo a wani hadisin. Shi hanci dukkan ɗanyanta ta jikin ɗan adam nan ne matattararta, da haka nan ne matattarar majina ko. To shi kuma shi ɗan da aljanu abin da suke so kenan, gazanta. Da haka aka ce in za mu shiga ban ɗaki ga yadda za a yi addu'a, saboda nan ne matattaransu. In za a fito ga yadda za a ci. An fahimta? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ka sa kafa hagu in ka fito ka ce gufranak. Dan me? Wai duk yadda za a yi shari'a tana ɗaure ka kada shedanin su cutar da kai, saboda sun ninka mu ninkin ba ninkin, ga sanan suna rayuwa a tattare da mu, kawai ba ma ganin su ne, ba ma jin su. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. An fahimta? Akwai su a ko ina, ga sunan suna abu. Shi yasa su kuma ba su da haƙuri, aljani bai da haƙuri. Da haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gana da su jinnin nasibiya, ya tafi da ɗaya daga cikin sahabbansa, ina zaton Abu Zarrin ne Algifari ko Abdullahi dan Mas'ud. Da suka je iyaka inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan gun aljanin zai tafi, sai ya ce da Abu Zarrin ya tsaya a nan. Sai manzo Allah ya masa zane kamar kuri haka, sai ya ce shiga ciki, ko me ka ji kakka fito daga nan, ka shiga cikin kurin nan, ko me ka ji kakka fito har in dawo in same ka a nan. Ya ce to. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Ya ce na dinga jin wani ƙugi, wata ƙara. Ya ce sai da na ji tsoron kada wani abu fa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na nufin zan fito, sai na tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko me? Eh, ba ta kansa yake ba, ta manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo ya ce masa kayi nufin ka fito ko? Ya ce kware ku ya Rasulullah. Da na ji sai ya ce da ka fito sai dai mu haɗa tafkin Alkausara, mutuwa za ka yi. Da ka fito shi kenan ajalinka, ba za ka iya ɗaukan tajallin maganganun aljanun ba da aljanu ya je ya gane alaihi salatu wasallam. To shi ba zai iya ɗauka ba, bai da wannan kuwa. Sai da haka yana ji yawwa, sai aka yi masa dafa'i. Eh sosai kuwa, alaihi salatu wassalam. Sai da haka to aljanun nan akwai su ba shakka, an fahimta, kuma akwai hanyoyi da suke ake, amma dai ala ayyi halin shi yasa zaka ga duk mugun abu sai a ce najasa, sai a ce a haɗa da najasa da wane ne. To ba komai ake ba, ana haɗa connection da aljanu ne, saboda su harka ta najasa da abin kyama sunan ne alaƙansu. Da haka wannan hadisin sai nuna mana wato an shar'anta yayin da mutum ya farka daga bacci to ya zama ya face hancinsa so uku. Jamhurin malamai sun tafi kan cewa an so ne, ma'ana dai in an yi akwai lada, in ba a yi ba Ba komai, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce tawadda kama amaraka Allah, ka yi alwala yadda Allah ya umarce ka. Kaga ita kuma alwalar Qur'ani babu wanke hannu, babu kuskuren baki, babu shaƙa ruwa, babu facewa. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Abu uku, abu huɗu aka faɗa na alwala a Qur'ani. Da aka wanke fuska, wanke hannaye, shafar kai, wanke ƙafafuwa. Shikenan abin da Alƙur'ani ya faɗa. Idan an tafi kuma riwayan da sai na Ahmad bin Hanbal ya aiki da ita cewa al'udhunani minar ra'asi, kunnuwa a cikin shafar kai suke, to shikenan sai a ce har kunne, tunda da kai da kunne su abun su duk abu ɗaya ne, ba za a raba ba. Saboda haka to sai a ce an faɗa abu guda biyar. Sai kuma malamai suke cewa an faɗi niyya, tunda an ce idza qumtum, in kuka niyyaci tashi za ku yi sallah, to akwai niyya a nan. Kaga kenan an faɗi abubuwa guda biyar wanda Malikawa suka riskar da ita anniya da alfauru da addalku, ko yi baki ɗaya da kuma cuccuɗawa, shine farillan alwala suka zama guda bakwai. Saboda haka to an zo wani balaraban ƙauye ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alwala, wani mutumin ƙauye ya tambaye shi alwala, manzo Allah ya ce yi alwala yadda Allah yake kai. Da haka idan ka zo alwala ka fara da fuska, ka wanke hannu, ka shafa kai, ka wanke ƙafafu, alwala ta yi. Kawai dai ka bar sunna, sunnoni. An bayyanta, ka bar sunnoni wanda duk sanda manzo Allah zai alwala alaihi salatu wasallam sai ya aiwatar da wa'annan abubuwa. Yawwa, saboda haka to shine yasa jamhur suka tafi kan cewar mandubi ne. Amma Ahmad bin Hanbal da jama'a da yawa sun tafi kan cewa face hancin nan dole ne, riko da zahirin shi wannan hadisi. Wa anhu radiyallahu anhu, an karɓo gare shi dai shi Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce idza stayqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, fala ya ghamis yadahu fil ina'i, kada ya dilmiya hannunsa cikin ƙwarya, hatta ya gasilaha thalathan, har sai ya wanke ta sau uku. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, ya bai san a ina hannunsa ta kwana ba. Muttafaqun alayhi wa hadha lafzu Muslimin. Bukhari da Muslim sun gama akan inganta hadisin, lafazin na Muslim ne. Wannan ana magana ne lokacin da ake amfani da ƙwarya, ita ce buta, ƙwarrai da waye. Saboda haka ba kaga mu yanzu buta ai ba za ma ka tsilmi hannu ba dama. Yawwa, sai dai ta duma. To amma buta irin wanda muke amfani ta roba, dama tsiyayo ruwa ake a wanki. To kaddara gwangwani ne ko wata roba ce za a yi alwala, ko mutum ya farka daga bacci, to kada kawai da ya zo ya dilmiya hannunsa ciki, a'a, ya tuntsuro ya wanke hannunsa sau uku, ya wanke, sannan sai ya ci gaba da alwala, saboda bai san a ina hannunsa ta kwana ba. An fahimta? Saboda haka idan mutum ya yi bacci bai san a ina hannunsa ta kwana ba, ba mamaki hannunsa ya taɓo wani abu a jikinsa wanda yake kuma yana buƙatar da a wanke, najasa ne. Da haka dan cewan hakan na zai iya faruwa, to sai shari'a ta ce a wanke hannu sau uku kafin a dilmiya shi cikin ruwan alwala. Da haka hadisin ya koya mana najasa idan ta gangaro wa ruwa kaɗan tana mai da shi najasa. Kaga yanzu hannun mutum kaddara ya shafo najasa bai sani ba, in ya tsilmiya a hannun da a ruwan da bai fi ruwan alwala ba, ruwan gaba ɗaya ya zama najasa shi. Kamar ruwan cikin kwano, shi ma gaba ɗaya ya zama najasa. Na fata an fahimta. Saboda haka sannan hadisin ya nuna mana bambanci tsakanin ruwa ya shigo wa najasa da kuma najasa ta shigo wa ruwa. An fahimta? Kaga idan ka tsilmiya hannunka cikin ruwan, to najasa ce ta gangaro wa ruwa, to ta mai da shi najasa. Amma ita hannunka najasa ne, da ruwa ya gangaro to ya wanke najasa. An fahimta? To shi ne hadisin ya koya mana haka. Sannan abu na uku, an so wanke hannu sau uku kafin a fara alwala, kuma shine mazhabin jamhur. Duk da mazhabin Imamu Ahmad, mazhabu ahlil hadisi, suna ganin wanke su uku bayan tashi daga bacci dole ne, amma sun keɓance hakan da baccin dare saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta shi ko bai tuta, ai kalma ce da take magana a baccin dare banda wani bacci ba wannan ba. Sannan hadisin ya nuna mana riko da ihtiyadi, ma'ana zai iya yiwuwa hannunka ya taɓa najasa, zai iya yiwuwa bai taɓa ba, to kawai a ƙaddara ya taɓa ɗin, wanke.
An fahimta? Riko da ihtiyadi. Kamar yadda aka ce shafar kai, malamai sun saba, wasu sun ce a shafi gashi ɗaya, wasu sun ce wani over na kai, wasu kuma suka ce a shafi gaba ɗaya. To shafi gaba ɗayan mana, ba shi kenan ba, ka yi ihtiyadi. An fahimta? Yawwa, to saboda haka shine al-akhdhu bil ihtiyat, wato riko da ihtiyadi. Wannan shine mazhabin Shehu Tijjani Abul Abbas. Malikiya yake yi, ba maliki ne, amma fa shi yana riko da ihtiyadi. Ma'ana abin da ake cewa ihtiyadi, abin da in ka yi shi duk rigima yayi. Yawwa, ya yayi. Yanzu dai in aka ce wannan ya ce a ai gashi ɗaya zaka shafa, shafi'i ko in ka shafi gashi ɗaya yayi. Su kuma ina ga su Abu Hanifa suka ce a dole sai an shafi ɗaya bisa huɗun kai. Shi ko Maliku ya ce gaba ɗayan kai, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Kaga in kai ka shafi gashi ɗayan, ka shafi 1/4, kuma ka yi ne gaba ɗayan ka, to shine ihtiyadi. Kuma shi haka mazhabinsa yake, taka tsantsan kenan. Za ka ce masa sharifai za su ci zakka, saboda Malikawa suka yi fatawa cewa sharifai za a ba su zakka. Saboda me? Sai aka ce saboda yanzu ba a ba sharifai kuɗin baitul mali. Lokacin da aka hana sharifai cin zakka, ai ana akwai baitul mali, ana ba su wani abu. Shehu Tijjani ya ce a'a, ba yadda za a yi sharifi ya ci zakka, zakka haramun ce ga sharifi ya ci. Sai aka ce me yasa? Sai dai ka ba shi kyauta. Me yasa? Sai Shehu Tijjani ya ce to abin tambaya shine, menene dalilin da yasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka hana sharifai cin zakka? Talauci ne ko wani abu ne ba wannan ba? Sai aka ce a ba talauci ba ne, ita zakka dauɗa ce, su kuma tsarkaka ne. Ko ai haka da lokacin da sai na Hassan ya ɗau dabinan nan zai ci, ko ai ya fito da shi ya ce yawa, ya ce baka san mu sadaka bata halatta gare mu ba, sai ita innaha awsaqun nasi, haka manzo Allah ya ce, daddodin mutane ne su ko sharifai ne. Allah ya faɗa haƙin su, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Saboda su shurafa tsarkaka ne, Allah ya tsarkake su. Da haka ita kuma zakka da sadaka dauɗa ce, ba za ka zo dauɗa da tsarki su haɗu a guri guda ba. Sai ce wannan shine illar? Sai aka ce yi shine illar, ba talau. Sai ce to yanzu yau su sharifan sun tashi daga tsarkakan, ita kuma zakkar ta tashi daga daudar, ko kwa zakka tana nan a daudar ta, su kuma suna nan a tsarkakansu? Sai aka ce kowanne yana nan. Ya ce to bai yadda sharifi ya ci zakka ba, ba wata hanya da sharifi za a bashi sadaka ya karɓa ko a bashi zakka ya ci.
Kaga kula ana ta bayar.
Ai sosai kuwa, sosai kuwa. Ai wato wani zamani ne aka shigo sai addu'a. Wani sharifi aka ce aka ka zakkar, sai ya zo wai a bashi zakkar, sai aka ce masa a shi da ai zakka ce. Sai ya ce to a ranta. Kaga yayi tawili, wai a ranta masa. Yawwa, a ranta masa. Sai sharu zakka ni ban da ko sisi wallahi sharu, sai wata zakka cewa ne ka ta ka gani jiya, ka san mun kuma sharifai da babu cin zakka, ji shi malamin ya gaya masa, dan uwansa ne, wansa ne. Sai ce ka kuma mu sharifai ne ba ma cin zakka, jiya Alhaji wa ne ka ta gashi na rabar da ita za a yi. Sai ce da ranta mun, kuma wallahi ba da ita zai ba, yana karɓa zai cinye. Eh, amma in aka bari din su mutanenmu, in ka zo kana sadaka kana zakka, to in aka ce maka wannan sharifi ne, ka ciri wani abu daban ba zakkar ba, sai ka ce si daga hadiya. An fahimta? Shi sai ka bashi kyauta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya akulu hadiyata wa yusibu alaiha, yana cin kyauta kuma ya hattu kuici yana bayarwa akan, amma baya karɓar zakka, baya cin sadaka, kuma ya ce ta haramta ga sharifai. An fahimta? Eh, to kam shi yanzu kam ana shan fama. Eh, sai dai Allah ya kawo mana ɗauki da mu da sharifai gaba ɗaya. To shine wannan ihtiyadi kenan. Shi Shehu Tijjani yana taka tsantsan da abubuwa irin waɗannan. Sannan kuma ba a son karatu in abu za a yi kinaya, za a rufa mutane su fahimta, to a yi hakan ya fi. Akwai wasu kalmomi da suke muharramun lugawi ne a kowane yare. Kaga bayan gari ai ba sunan abin da ake ba ne ko, amma kinaya ce. To shi ma a larabcin shi ma alga'idu ake cewa, ga'idu kwari kenan shi ma.
Zaka ake ba mu ma kamar bayan gari a fita, amma ga abin da ake yawwa.
Kuma kaga bayan gari kamar bayan gari amma kuma an ga
To haka ake so duk abin da in an masa kinaya zai abu irin waɗannan, ba a so a ce ai karatu ba kunya, ai kaza kaza fiƙi ka, a'a, ga yadda muka ga manzo Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam, yana yin kinaya a shashin al'amura.
Ibrahim ma wannan libasin lahu.
Yawwa, wa antum libasun lahunna, kaga su sutura ku ne, ku sutura su ne, kalas, an fahimta, aka kinaya.
Ya ya yi kinaya.
To da haka ana so a kuma lazimci adabi tare da Alƙur'ani da hadisi da tsautuwa daga abin da yake koruwa daga hakan na wajen wato holewa da rashin bin umarni da kuma istihza'i cikin fahimtar faɗinsa aina ba ta duhu, ko a ina hannunsa ta kwana ɗin. Wa allaki ibn Sabirata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Laqitu dan Sabira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asbigil wudu'a, ku kyautata alwala, mana a wanke kowace gaba yadda aka koya a wanke ɗin nan, to a yi ta a kyautata, a cika alwala. Sai ce wa khallil bainal asaibi, kaji inda Malika suka ce waya jibu tahlilu asabi'il yadaini. An fahimta, ka tsatsefe tsakanin yan yatsu. In ka zo wanke hannu ba kawai ka wanke hannu iya nan ba, idan kana wanke hannu iya nan ba ka ƙarasowa ka tsatsefe yan yatsunka, to ka tabbatar in tun da sallah ta hau kanka zuwa lokacin da ake maganar, in haka kake alwala ba ka taɓa sallah ba. Dolen ka sai ka da to ai a yanzu muka ce muka karanta hadisin tawadda kama amaraka Allah, ko kai alwala yadda Allah ya ce, to a ciki akwai wanke hannaye a ayar alwala. To ya kazo kana wankewa iyana, to ka bar lum'a, saboda haka alwala bata cika ba, babu alwala. Ita kuma sallar da ba alwala babu ita. An fahimta? Saboda haka wurin tsatsefe yan yatsu wannan dole ne an wanke hannu, dole a ƙara sunan kuma a tsatsefe yan yatsu. Shine wajibu takhlilu asabi'il yadaini, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari cikin littafinsa na Alari ya faɗa. Wa baligh filistin shaqi illa an takuna sa'iman, ka isa mutuƙa cikin shaƙa ruwa a hanci sai idan azumi kake. An fahimta? Ma'ana ana so ka shaƙa ruwa sosai haka, dama an ka ɗebo ruwan za ka kawo shi nan ne, sai ka shaƙa da wannan, ka face da wannan. An fahimta? Ka kawo shi sai ka shaƙa. Ba kuma an ce ka shaƙa, akwai zozan hanci, makharajul gunnati, inda gunna take fita, in ji malaman tajwidi ko. To kakkai taɓa can kuma zai taɓa ka ya sa maka yawwa yana zubo maka. Ba haka ake, ya zama dai ruwan ya shiga hancin sau yawa ka sai ka face kuma. An fahimta? Kada ya zama yadda ake ɗin nan haka kawai bai hancin ruwan bai ma san nan din, bai ma san me ake yi ba, kawai iya nan kake kara shi kawai zai haka. A'a, a sa haka a shaƙa sannan a face da wannan, a shaƙa sannan a face da wannan. Ina fata an fahimta. Illa an takuna sa'iman, ce sai in azumi kake, saboda kada ka je garin yi kuma ya shige maka makogaro. Akhrajahu al-arba'a wa sahabu Ibn Khuzaimah. Wa li Abi Dawud fi riwayatin idza tawadda'ta, idan zaka yi alwala, famadmid, ka kuskura baki. In zaka yi alwala ka kuskura baki. Kaga hadisin ya nuna mana an so cika alwala da cika wanke gabbai da kuma shar'anta tsatsefe yan yatsu. Kaga nan kawai wa khallil bainal asabi, ba a ce iya hannu ko kafa ba. Kaga duk ya ɗauka hannu kafa da hannu ɗin, duk da na kafa akwai saɓani tsakanin wajibcinsu da sunnancinsu, wanda suke ganin sunna ne, akwai wanda suke ganin kuma wajibi ne tsatsefe yan yatsun ƙafafuwa. Sannan an so isa mutuƙa cikin shaƙa ruwa sai ga mai azumi, don kada ruwan ya gangara masa maƙogwaro ya karya masa azumi. Sannan hadisin ya nuna mana shar'anta kuskuren baki a alwala. Jamhur sun tafi kan cewa a mandubi ne, da shi Ahmad bin Hanbali yana ganin wajibi ne, haka ma Abu Hanifa. Kuskuren baki suna ganin wajibi ne a kuskura baki a shaƙa ruwa, amma wato jamhur su sun tafi kan cewa mandubi, kuma shine mazhabin Imamu na Imam Malik.
Ni ma zuba ruwan ya zubar da shi a yaki.
Eh, sannan ake cuɗa ƙwarai kuwa, saboda ai kaga aswaki da an yi umarni a farko aka ce in san samu ne ma a dinga yin Aswaki ko sai in bai samu ba ne, in aka kurkura aka sai a kuma cuɗa, sannan a kuma kurkurawa. Kaga dai ba a samu an yi da aswakin ba, to an yi da hannu. An fahimta. Laqit bin Sabra sahabi ne babba, ana ƙirga shi cikin mutanen Ta'ifa. Ya rawaita hadisi 24, Allah ya kara masa yadda. Wa an Uthman radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yukhallilu lihiyatahu fil wudu'i. An karɓo daga Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsatsefe gemanyansa a cikin alwala. A kare da Tirmidhi wa sahabu Khuzaimah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai cikakkiyar gemu ne alaihi, mai cikakken gemu ne alaihi salatu wassalam. Kuma yana wato yana duk sanda zai alwala alaihi salatu wassalam yana tsatsefe ta a cikin alwala, haka wanka, dan ruwa ya sadu da fatar, kada gashi ya tare fatar bata samu ruwa ba. An fahimta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi yana aikata haka ne dan cika alwala, dan kuma ya shar'anta wa al'ummarsa dan su bi gwadabansa, su tafi akan tafarkinsa madaidaici. An fahimta. Saboda haka in ba za ku manta ba dai, a cikin ahalar ya ce wa yajibu takhalilu lihiyati, ko yawwa, tsatsefe gemanya yana wajaba, ko in kanat khafifatan, in ta kasance sassauƙa, ko wa yajibu takhaliluha fil ghusli, amma a wanka dole a tsatsefe ta walau kanat khafifatan, ko da mai kauri ce.
Sai da girman
An fahimta. Saboda haka ashe malaman nan na ahalari duk sun iya karatun nan, amma idan aka ce yara ƙanana za a zo a ba su shi a an habi kaza an karɓo daga wani, karatu ne mai zaman kansa, matanin hadisi, waye ya rawaito hadisi, me fiƙihun hadisi, me kaza, yara wannan zai musu wahala, zai ba su musu wasu.
za ka tattare
Sai aka tattare musu hadisan a tsari na karatu, ko ba sai an ce an wane an wane an wane ba. Idan suka haddace ahalarin nan, hadisan da za a fitar a cikin yaro wanda ya haddace sai ka fidda hadisi sama da 1000 wanda ya haddace su, sanin sa ahalarin nan da ya haddace hadisai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo kuma sanda ya taso ya ji ana bibiya sai ya ta jin cewa ai wannan dama ya san shi a ahalari an faɗa, to ga hadisi yanzu muka yi takalilu asabi yadaini da rijlaini, ga kara hadisi ta yanzu kuma ga na gemu shi ma akwai ahalari. Ashe duk sun san hadisan, kawai suka rairaye suka zo suka saka shi a cikin tsari na zube yadda zai wa yara sauƙin iyawa da sauƙin haddacewa, kuma abin da suka niyyata ɗin Allah ya sa albarka kuma ya haƙaƙa ɗin. In aka zo ana zuba ahalari tun daga farko, yara zai ka ji duk an iya ana fassarawa an riƙe. To kaga yaro san da ya girma kuma sai a dinga masa sharhi, ai kaga kaza nan ake nufi, kaza ake nufi, kaza. Shikenan.
Sai gani.
Eh, ahalarin nan kaɗai in aka yi masa kyakkyawar iyawa, to rigima dai a sallah da wuya da tasowa ka kasa gyara ta.
Akwai wani malami ma aka ce waliyi ne, shi kuma malamin wai a garin nasu, ko shi kawai abin da ya iya ahalari.
Wallahi. Eh. Na. Ahalari. Da shi kuma ya samu wula.
Kawai kuma duk fata wanda zai ba shi ahalari.
Shikenan.
Sai ake so a kure shi.
Ta.
To da aka tauna a kure shi, sai suka ce bari su kawo ƙarshen malamin nan. Sai aka zo da maganar kisa. Aka ce malam mutane ne da yawa suka kashe mutum ɗaya.
Ta.
Me hukuncin su?
Ta.
Da ya tashi ya ce to a ahalari dai abin da ahalari ya ce. Idza ta ayyanatin najasat.
Gusila mahalluha.
Gusul mahalla.
Eh.
Sai ce fa idan tafata gusul sabu kullu.
Yawa.
Ya ce to su nawa ne aka ci su da ya ce to ba a kashe su duka.
Shikenan. Shikenan.
Kaga yadda ahalar aka eh
Allah ya sa masa dama ya ba da amsawa. Aka yake shi san karatu albarka ake nema, ba wai yawansa ba. Wani bawan Allah kuma wannan wa ya harimu alaihi ɗin nan su ya ɗauka, wa ya harimu alaihi al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu wal riya was sum'atu wal shikenan su ya dinga ɗauka yana ƙoƙarin hana kansa.
ya wasu biyu akan sai
Eh, kan a ƙare ya zama babban wali. To ai duk su ne matsalar, ai ƙarya yi da mutane, riya da waye. Saboda aka littattafai ne masu albarka Ya kawo kawai daga baya ne aka zo kuma aka samu wani irin juyi, aka zo aka kuma har yau din Allah bai sa an kawo wanda suka fi waɗannan zuwan.
komai ya kawo. Ba
To shi ai ka yi abu yawwa, amma babu irin su.
kawai kawai aka yi amma ba
Shi ka yi abu Allah ya karɓa, ya karɓa ya watsa. Shi ake magana. Littattafan nan na su wayannan bayan Allah duk karɓa Allah yi.
Kafin su an yi littattafai dubbai ko sunansu baka taɓa ji ba. Bayan su an yi littattafai dubbai, ko sunansu ma baka taɓa ji ba, baka ma san malamin ba. Amma su kuma da Allah ya wanzar da su ake ta amfana, musulmi duniya gabar da yamma, kudu da arewa, to Allah ya karɓa kenan kuma ya sa albarka a ciki. An fahimta? Kuma shi abin da ake nema kenan. Shi aiki in kai Allah ya ce baya so, to me kai ma me zai maka? Ba yadda zai maka, kai ma yawan ba matsala. Amma in kai aiki Allah ya ce yana so ya karɓa, shikenan magana ta ƙare. To kun ji inda aka zo magana tsatsefe gemu, idan wato sassauƙa ne ana so sai an tsatsefe shi a alwala don ruwa ya shiga cikin fata. An fahimta? Ka a bar lum'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka. Saboda haka hadisin ya nuna mana an shar'anta tsatsefe gemanya da sadar da ruwa da 'yan yatsansa tsakanin gashi idan ta kasance wato fatar ba za ta fito ba, ma'ana ta rufe fatar, to a shigar da 'yan yatsan su kai ruwan cikin fata. An fahimta? Kuma hadisin ya nuna wajabcin shi tsatsefe gemanya da sadar da ruwa da 'yan yatsunsa tsakanin gashin, kamar yadda yake. Sai ce wujubu takhalil liyatika idza kanat kasifatan li wujubi isalil ma'i ila al-basharati. Can wato na farko na wanka, na biyu kuma na alwala. Saboda haka ina ga za mu tsaya a nan, sai mu tashi hadisi Abdullahi bin Zaidin akan kuma miƙidarin ruwan da za a yi alwala da shi. Shi ma shari'a bata bari ba, bata bari kawai a je a saki famfo fa a ce za a yi ta alwala ba. Ta sa a Makka da Madina suke ta updating ɗin kan famfuna, haka ake sa irin wanda zai ka miƙa zai zubo, in ka ɗauki hannunka sai ya tsaya. An fahimta? Saboda dai a ɗabbaƙa sunna kada a shararar da ruwa sha a ta zuba. To sai yanzu sai suke famfunan da ya ka zo wani sai ruwa ya zo, kana janyewa kuma ya tsaya. Eh, kaga wannan ai abu ne mai kyau aka yi shi. An fahimta? Da ba a son barnar ruwa na alwala, ana son ya zama an yawwa wa qillatul ma'i ko suka ce bila haddin. To shi ma karatun shine za mu shige shi kuma a rana ita yau Allah ya kai mu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya amin. Amin ya rabbi.